أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah shi ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Bayani akan tambayoyi da ake ta yi da kuma yanayin zamantakewa tsakanin mace da namiji. Ku masu saurare na, akwai wanda suka fi ni shekaru, akwai wanda suka fi ni ilimi, akwai wanda suka fi ni hankali. Wannan magana da nake akan zamantakewa, akwai ɗumbin mutane wanda sun fi ni sanin harkar, sun fi ni sani, sun fi ni fahimta, sun fi ni fasahar zance a wajen abin da ya shafi zamantakewa. So shawara ce nake so zan ba da, musamman ga su 'yan uwa, wato abokanan zaman mu mata. Akwai matsaloli wanda sukan taso tsakaninki da mijinki, ko tsakaninki da kishiyarki, ko tsakaninki ga iyayen mijinki, ko kuma wato tsakaninki da 'ya'yan mijinki. Akwai matsala wadda ake bayyana ta, akwai kuma abin da akan yi haƙuri na wani lokaci. Idan aka ɗauki lokaci aka haƙurin ba zai ba, sai a gabatar da ita. Akwai matsala ta cikin gida wanda in matsala ta faru za ki iya samun magabata, magabatan shi ko magabatanki, ki gaya musu ga halin da ake ciki. Ba kowace matsala ba ce za a fito da ita waje, saboda shi aure sirri ne, kuma akan so ki riƙe sirrin mijinki. Har ma aka ce duk matar da ba take bankaɗar da sirrin mijinta to kaza kaza kaza. Duk da matsala ce ta cikin gida. Shawarwari da kuke nema, akwai abin da za ku iya tambayan mu ɗin, abin da muka sani daidai gwargwado mu gaya muku. Akwai kuma abin da mu kanmu masu cewa muna ɗan tsakurawa muna gaya muku yanayin zamantakewar, to bai kamata mu kanmu mu san wannan maganar ba. Wanda ya kamata ya san magana shine mahaifinki ko mahaifiyarki ko mahaifinki ko mahaifiyarshi. Ina fatan za a lura da wannan da kyau domin tsare mutunci da tsara kuma shi darajar mijin. Duk da wanda suke kiran mu ba mu san su ba, ba mu san inda suke ba, amma dai wannan karamci na auratayya to a riƙa kare shi. Duk lokacin da aka ce aure, to dole ne janiban guda biyu sai an yi haƙuri, janibin namiji da janibin mace. Idan aka yi rashin sa'a aka samu wanda bai san mutuncin auren ba, kuma bai san darajar auren ba saboda sakaci na bincike tun kafin a aura masa, to ya zama wajibi waliyai da wakilai su tsaya tsayin daka su ga yadda za su yi su gyara al'amarin in mai gyaruwa ne. Idan aka yi rashin sa'a, rashin bincike, ka je ka ɗauko 'yar tasha ko 'yar layi a ko 'yar gararan ba a gari ka zo ka auro, to ya zama wajibi ka tsaya tsayin daka da waliyanka da wakilai a samu a yi mata nasiha, a yi mata gargaɗi. Idan Allah subhanahu wata'ala ya sa mai ji ce, za ta ji kuma za ta shiru. Idan kuma ba mai ji ba ce, to shi kenan sai a san matakin da ya kamata a yi na gaba. Abin da ba ma so shine sakin auren. Ai ta sakin aure, ai ta sakin aure. Kamar binciken da yake ta bayyana, idan ya zama gaskiya, duk duniya babu ƙasar da tafi sakin aure kamar yadda suke faɗa sai ƙasashen India. Sannan ƙasa ta biyu a masu sakin aure ita ce Najeriya. Wannan karatun bai mana daɗi ba. To kare zamanto mun tafi a cikin irin wannan lamari. Kuma idan aka yi magana sakin auren, zaka ga a arewaci ne.
ba a kudanci ba. To wannan ɗabi'a mu yadda ita, wannan kwantsa da wannan kwatalo da aka zo aka yaba mana, mu samu mu karkare shi. Wannan shine sanadiyar ma buɗe wannan gidan gaba ɗaya to na Tilawa TV kan gyara zamantakewa. Idan ya saba miki, ki gaya mashi. In ta saba maka, ka gaya mata, ku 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 gyara, ba sai an kai ga mataki na gaba. Wannan kenan. Abu na biyu, abin da nake so masu gida su sani shine ba kowane abu aka yi za ka hau fushi ba, kana faɗa, kana taraliya. Akwai abubuwan da ake kau da kai. E, ga su dai an san laifi ne ko bai dace ba, sai a kau da kai. Akwai abubuwan da ba a kau da kai, babu sauƙi a kansu, shine abin da ya shafi janibi na Ubangiji. Tana wasa da sallah, ba ta sa yara suna zuwa sallah, ba sa zuwa makaranta, ba sa kaza, to wannan babu sauƙi a shi. Amma bata kasa ma sabulu a wajen wanka ba, ta manta bata ebo ma ruwan sha ba, ta yi kaza, akwai abubuwan da kai da kanka ma za ka iya zuwa ka yi, za ka ƙara daraja da kima da mutunci a wajenta da kuma soyayya. Taimakonta wajen aiki, kula da yaranta in aiki ya mata yawa, shafa ma wancan mai yi ma wancan wanka, kai wanke wanke ma an ta kama za ka yi mata. Wannan duk abu ne wanda yake inganta soyayya da ƙauna da zamantakewa da cikin gidan aure. Su kuma mata ku sani, ba komai ba ne aka ɗebo za a gaya ma mai gida. Ba kowace buƙata ba ce za ki gaya wa mai gida. Akwai buƙatar da ta zama wajibi, dole ce ta cikin gida, abincin yau ko miya, magi ko manja babu ko wani abu. Amma duk wasu ƙananan lurori, yar uwa, kina da yar 200 ki 500, yi ƙoƙari ki yi ba komai. Hatta mai bola in zai kwashe sai an ce mai gida kawo kuɗin kwashe bola. Haba, nawa kike samu a wajen shi? A kuɗin cefanen da yake baki, yan kyaututtukan da yake miki, nawa ne yan 200 100 da zaki ba mai bola don girman Allah ya kwashe bola? Wadda yana bacci sai kin tashe shi a kawo kuɗi za a kwashe bola. Siga ya ƙare ko wani abu ya ƙare wanda ya kamata ya amfani da shi, ya siyo shi da yawa, nawa kike da shi? Ki ɗauki yan 100 200 ki ba da ki a siyo kafin ya tashi. Amma sai kin aika masa yara ya ba da kaza, za a yi kaza. Ba haka ake ba. Ita rayuwar aure shi yasa ake so wato kai nazari ƙwarai wallahi kafin kai aure. Wannan magana ba zan daina wato nanata ba. Kai nazari ƙwarai kafin kai aure. Ka san wace ce za ka aura, yar gidan waye, ɗabi'unsu da halayensu da irin tarbiyyar da suka samu. Haka ke ma ki ƙoƙari ki san wa za ki aura, tarbiyyarsa da gidansu da asalinsu. Wannan shine abin da za ka ga an yi aure ka ga wato ana ƙaunar juna, ba a san a rabu da juna. Duk lokacin da wani ya tafi cikinsu, in macen ta tafi, ga namijin ya shiga wani hali, ba kuma wai bai da wasu matan ba, yana da wasu. Amma saboda tsabar kyautatawa da zaman lafiya sai ga zuciyar shi dama kuma haka ne. Ko kare kake kyautata samuwa kullum ya zo sai ya zo wajenka, bare dan adam. To kusan da wannan ba kowace matsala ba ce za ku. Dan wankin nan kina da yar ɗarin ki siyo omon ki wanki, in dai har yana siyowa ya ƙare. Sabulun wankan nan kyautatawa ne wanda za ki kyautata mishi ya ƙara jin daɗin zama da ke kuma ya ci gaba da miki addu'a. Wannan ku lura da shi da kyau, saboda kuna samun matsala matuƙa. Magi wannan na naira 150 sai kin aika kai kin kira shi a waya. A'a, ba haka ake ba. Abin da ake so shine zaman aure zama ne na ibada, kuma abu ne wanda ake cakuɗuwa juna a taimaki juna. Wannan shine abin da nake so na ƙara haskaka muku akan abin da ya shafi zamantakewa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da tsare mu da mu da zuriyarmu da 'ya'yanmu da matanmu.